Wa yunada fi ahli samai, ya ce inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan fa uhibbu wa yuhibbu ahli samai wa yudi'a lahu qabulun fil ard. Ma'ana in Allah ya so bawa, zai su gaya ma Jibril, sai Jibril ya so bawan, shi Jibril shi ma ya so shi. Jibril ya tara ahli sama'i duka, ya ce Allah na son wani, don haka kuma ku so shi, su ma sai su so shi. Sai a zo a wannan sai a jefa ta a doron ƙasa, sai haka kuma su ma mutane suna son wani. To alama dai ba lokaci, lokaci ya riga ya, kuma hadisi yana da bayanai da yawa, saboda hadisi ne wanda duk dai ma'ana sufaye suka yi jin daɗi akan hadisin, saboda ya tattara dukkanin abubuwan da suke na makarimul akhlaqi a ciki. Ba lokaci, za mu aje nan kasantar an rige an yi sallah, tun an lokacin sallah ya rige yayi. Kuma dama shi dai karatu wai ba ana yi don a koya wa waɗanda ba su sani ba, ana dai kawai amfani da lokaci ne kada lokaci ta yi a kuri haka. Ba mu sani in akwai tambaya, in kuma babu tambaya kuma shi kenan. To ga alama babu tambaya, sai mu addu'a kan shi. المصلين واجعلني جميع أذكار الذكر وجميع الصلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر الكاملين عدد ما في علمك يا ربي. اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. اللهم إني أسألك حبك أحب إلي. Eh, za mu tashi ne da bakwai kenan yanzu ko? Eh, hadisi na 37 shine hadisin Abdullahi ibn Abbas, in ba manta ne ba. Na'am. Wannan hadisi shine hadisi na 37 a jerin hadisai na wannan littafi. Mun sha cewa dai za ka yi an ce dai arba'una hadisi, arba'una hadisi. Wani littafin, wani hadisin za wani littafin za ka iskan mu littafan an hadisan sun kai kusan 50 ko 45 ko 42, amma ɗaiɗaiku ne za ka same su da iya 40 kawai, daidai 40. Amma da duka ana kiran shi dai arba'una hadisi, akwai ziyada a gurin kowanne gwargwado abin da ya sawwaka. Wannan hadisin Ibn Abbas ne. Ibn Abbas mun sha faɗin dai ko shi wane ne dai, sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙane ne na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa cewa ɗan ɗan babban shi ne, shine Abbas. Abbas dai kowa sani, wanda an ce dai ya musulunta lokacin fatahu Makka ko? To shine yake da wannan ɗan, amma kuma abin mamaki shi ɗan tun da aka haife shi dai maman shi ta ɗauke ta kai masa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya mishi kiran sallah a hannun dama, ya mishi iqama a hannun hagu tun ana Makka. To shine dai kuma manzon Allah ya riƙa mai suna da cewa wane ne? Abul Abbas. Shi kuma Ibn Abbas sai aka ce mishi kuma Abul Abbas. Sunan shi Abdullahi, asalin sunan shi. Ma'ana ka san da ana irin wannan mutum sai ya ɗauki sunan ɗan shi ya ba sunan ƙanin shi ko yayan shi ya ba ɗan shi. Ai shi ɗan ɗa ne, ma'ana sunan mahaifin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, sayyidina Abdullahi. To sai shi sunan shi wannan Abdullahi, sai aka yi mai kunya da Ibn Abbas, Abul Abbas, duka sunan shi ne. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa suna cikin tarjuman Qur'an, saboda Allah dai ya fahimta sai abubuwa ilimuka da dama waɗanda ni ban isa in yi bayani akan duka ilimukansa ba. Wannan shine dai a taƙaice Ibn Abbas ya ce alhadisu sabi'u wa salasuna, hadisi na 37. Da wancan mun aje na 36 insha Allah in ba manta ne ba. Ya mu tashi na 37. Ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi ma yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala qala inna Allaha kataba alhasanati wa sayyi'ati thumma bayyana zalika faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanan kamila wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu indahu asharan hasana ila 700 di'fin ila ad'af kasira wa in hamma bi sayyi'ati falan ya'malha katabaha Allahu indahu hasanan kamila wa in hamma biha fa amilaha katabaha Allahu sayyi'atan wahida. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisin shi ma daga yana cikin hadisin da aka ce ma hadisul qudusi. An san in ba a manta ba, shi hadisul qudusi dama hadisi ne wanda bai cika kawo hukunce-hukunce ba, kamar ko zakka ko bayanai irin dai abubuwan da suka shahi shika-shikan musulunci kawai kwaman haka, so wanda ya keɓance su haka. A'a, sai dai yana yawan yana kawo hadisai ne, bayanai ne waɗanda suke targibi akan kwaɗaitarwa daga yin abu ka samu abu, ko kuma nisan tasuwa daga yin in yin abu zuwa kakka zama cikin masu abu kaza, ma'ana nau'in mutane kaza. Ma'ana shi hadisin yana yawanci hadisin kudusi shina tashi ne daga muƙamin Islam zuwa muƙamin imani har ihsan.
Do mafi yawa haka suke, shi ne sa ake kiran shi hadisul qudusi. Kuma shi hadisul qudusi hadisi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓe shi ta hanyar tsakanin shi da mahallicin shi, ba wasu da Jibril. An san dai Alqur'ani to ya taho ne ta hanyar Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam. To amma shi hadisul qudusi daren ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah sallallahu alaihi, ko kuma daga Allah zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To za mu fassara hadisi haka, sannan a zo a yi bayani gwargwadon abin da ya sauka. Yace an Ibn Abbas, an karɓo daga Sayyidina Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda da shi da mahaifin shi, saboda shi mahaifin shi ma sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai ya jima dai bai musulunta ba, amma dai shi ma sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko sun ce kuma tun kan nan ne a yi fatahu Makata, saboda wasu sun ce a ai tun a yaƙin Badar din, amma mahallin shahidi ne gaskiya a yaƙin Badar ne, saboda suna daga cikin wanda aka daure ɗin nan haka har manzo Allah sai ya ce a zo a canza musu daure a sassarta, saboda ya ji nishin babban shi an ɗaure shi sosai haka a matsayin cewa kan nan ya musulunta. Sai a kan shi sai aka sassarta mu, bayan an sassarta mishi sai ce to a zo duk wanda aka ɗaure shi ma a sassarta mai. Kaga da a taƙaice kenan ba yaƙin ba fatahu Makka ba, tunda fatahu Makka ka san ba yaki aka yi ba, kawai dai an je Allah kada sun musulunta. To ka ga musulunta kenan tun kan nan a yi fatahu Makka. To wannan shi ne sai ake ce mishi radiyallahu anhu ma. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah mai tsira da an ce Allah ka tabbata, amma in mun fahimta bai ce kala ba nan kawai kai tsaye, sai ya ce fi ma yarwihi an rabbi, ya ce daga abin da shi sahabi ya ruwaito daga ma abuwan daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito a gurin mahalicin shi, fi ma yarwi an rabbihi azza wa jalla. Amma wanda shi bai ce azza wa jalla, amma sai ce tabaraka wa ta'ala. Nan ya sai ce tabaraka wa ta'ala, an rabbihi tabaraka wa ta'ala. Yace qala, ya ce inna Allaha kataba alhasanati, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta ko ya wajabta. Mun sani sun zo Alqur'ani wurare daban-daban, akwai inda yake kataba rubutawa ko akwai inda yake kataba wajabtawa ko, kamar da ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyamun ma'duda. Kaga wannan kutiba wannan na rubuta na menene na wajabtawa, irin su na aka ce musalla ma'ana mawqutan, kaga su ma dukkanin su abubuwa ne wanda aka ce na wajabta. Amma akwai inda yake rubutawa kamar irin ayar bashi cikin Suratul Baqara, kaga shi ma shi kataba nan rubutawa ne, amma da ya ce nan da ya ce kataba na wajabtawa ne, ma'ana Allah ya wajabta, ya sanya doka ne, ya ce ya sanya tsakanin aiki mai kyau da aiki mara kyau. To wannan in kai an samu abin da mutum ma'ana ashabul yamini kenan, ɗayan kuma ashabul shimal. Yace wa sayyi'at, da mayagun ayyuka duka sun bayyana zalika, sai Allah ya raba tsakaninsu, ma'ana ga aiki mai kyau ga akasin haka, shi ba sai an tsaya an yi bayani ba. Kamar hadisin Nu'man bin Bashir wanda muka tun hadisi kila na shidda abu wanda yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Yace sababa bayyana zalika, ya ce wa man hamma bi hasanatin, wanda yayi nihin yin aiki mai kyau. Hamma nan yana daga cikin niyya, akwai hammu, akwai azamu, akwai niyyatun, duka ko ai an sani ko duka ma'ana niyoyi ne daban-daban, kowanne kuma akwai daidai gun da yake, wanda kila da za ka yi aiki kala ɗin, misali yanzu a ce aikin hajji, to tun yanzu in ka yi niyya to akwai ƙone da mukamin shi, da yanzu da ka biya, da sadda aka je ana sikirinin, da kuma sadda ka je kana aikin hajji, kowane mataki akwai sunan da yake da shi. To nan da kamar wanda ya zo cikin Suratul Yusuf ko wala qad hammat bihi wa hamma biha. To nan hamma na niyya, ma'ana mutum yayi niyya aikata aikin alkhairi. To sai kuma fa in hamma biha, yayi a ma'ana haka ne ko yayi niyyar yin aikin alkhairi amma kuma bai samu aikatawa ba. To saboda rahama da kwadaitarwa a gurin Allah subhanahu da yake shi rahama shi ta fi akasin yawa, ma'ana kuma ta tarin jayi akasin, an san dai akasin shine azaba ko, kuma rahama aka fara halitta. Yace to in mutum ya niyyar yin aiki mai kyau, to walam ya amila ko bai aikata wannan aikin ba, to sai Allah ya rubuta mishi kataba. Amma haka nan da ya ce kataba nan shi kuma rubutawa ne, kataballahu indahu hasanan kamila, duk da zan bai aikata ba saboda rahama Ubangiji, sai Allah ya bashi ya rubuta mai cikakken aiki, da ma'ana kamar yayi wannan aikin. Saboda menene? Saboda anniyatul mu'mini ablagu min amalihi. Kaga nan Niyyar da ya, saboda niyyar da Allah subhanahu wataala sani gare shi mai ta alkhairi, ta kirki, to shi yasa wannan niyyar da yayi sai aka ɗauki aikin aka rubuta mai kamar ya rige yayi, saboda rahama ta Ubangiji. Wannan kuma da yake mun taɓa bayani akan tafsirin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya zo a cikin yana bayani a bayanin Juma'a, shi ma ya kawo, mun sha dai ta irin wannan bayani na wannan bawan Allah ɗin. Saboda menene shi wannan mutum ya samu wannan aikin ko kuma sakamakon, duk da bai aikin ba, niyyar shi na cewa ya yi niyyar yin aikin, amma kaga sai aka samu akasi, kila ko abin da bai samu yi ba, ko uzuri, ko da mai kama da wannan. Kila kai ne ka saba da yin raka'o'i 10 da daddare, to sai kasance wata rana tafiya a mota baka samu yi ba, ko kuma uzuri, ko rashin lafiya, ko kuma wal iyazu billahi wani abu da ko uzuri dai wanda ya fi ƙarfin ka aikata wannan abu, to Allah sai ya baka ladan wannan abu. Saboda menene? Niyyar ya ce ahabbul a'mali ila Allah adhamuha wa in Allah. Ai wannan niyyar da kai shine ya kasance wannan ita tana nan, to ko kayi aikin ko baka yi aikin ba, ta hanyar baka yi ba ne don kayanki, a'a, baka yi ba ne saboda baka samu damar yi ba, to sai Allah ya baka ladan wannan aikin. Ko da ko rashin lahiya ne, sai an dawo maka da ladan nan kamar kana wannan aikin, sai dai in ka rige ka rasu ne. Kuma wannan hadisi ya riga ya tabbatar cewa idza mata Ibnu Adam in qada amalahu illa min salasa, ko an ce as-sadaqatu jariya aw ilmun yantafu bihi aw waladin salihu yad'u lahu. Na'am, to ya kasance baka samu yin aikin ba, to sai Allah ya rubuta maka wannan ladan. Yace to in to kai aiki kai niyya fa wa in hamma biha, to kuma kai niyya aikin wa amilaha, kuma sai ka samu damar aikata wannan aiki, to ka taba Allahu indahu asharan hasana, sai Allah ya baka wannan hasanan, aikin mai kyau. Hasanan dai an san sani shi dan adam zuwa ga Allah sakamako bai wuce lada ba, lada ake ba mutum, sai kuma yarda Allah subhanahu wataala. To sai an baka linkin wannan abun so 10, saboda darajarka ta a matsayin shi dan adam zuwa a matsayin shi Allah, shi ganiyu ne alal alamina, kuma shi ga dama kullun yana jan dan adam ne zuwa gare shi, ba yana kore shi ne ba. Ba 10 a muƙami na, a muƙamin mu gaba, muƙamin musulmi, to muƙami na sama da haka nan ila sab'in mi'atin di'ifin, har zuwa linki 700. Ma'ana tun daga linki ɗaya fa, to akwai har zuwa linki 700 nan kuma ila ad'afil kasira, har zuwa kuma linkin balinki. Kaga a nan in mutum ya dibi iya wannan ɗeran zai iya gane cewa ashe daraja aiki yana da bambanci. Akwai wanda zai yi aiki ibada za a ba shi lada ɗaya, ko akwai wanda zai yi za a ba shi lada 10 kamar da ce ashirin. Akwai kuma wanda zai yi za a ba shi 700. Akwai kuma wanda zai za a ba shi linkin ba linki gaba ɗaya, daidai imanin mutum. Wannan kuma yana fassara mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa, wanda masahabai, a malamai wajen hadisi ba cika kawo mutanen da abin ya faru a kansu ba, amma dai wannan abin rahama ne. Akwai wasu sahabbai tsakanin wasu da wani, wani da wani, sai aka dan samu dan wani abu dan haka wanda kamar dai dan rashin jituwa. To wancan sahabin kamar jiniyo ne a cikin a wancan sahabin, to kamar a ce na ƙasan ne sai ya dan faɗi magana da wanda kamar dan haka ba kamar in ni da kai ne sai a ce kamar ta dan sosa zuciya haka. To shi ne sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ku rabu da sahabbaina, ya ce da ɗayanku zai wasan wanda suka je aikin haji sun san dutsen Uhud. An ce dutsen Uhud saboda girman shi da raƙuma za ta ɗau ciki kan dan ta zagayo ta aihu, saboda tafiyar shekara ɗaya ne. Ka san da ita raƙuma tana ciki shekara ɗaya, to raƙumi zai ce shekara ɗaya kan zai zagaye shi. Yace manzo Allah yake cewa da ɗayan ku zai tara dukiyar shi dinari, zinari, ko in ce dinari da Hausa mun ke cewa zinari, amma asalin dinari, dinari ya kai girman dutsen Uhud, sai ka ɗauka ka ciyar da shi don Allah duka, kuma tare da zuciya mai kyau don Allah, ba riya gaba ɗaya. To manzo Allah ce ba hakai sahabin shi ba wanda ya ɗauko misali kamar a ce ko alkama ko wani abu a tafin hannun shi ya bayar. Ba san ko an fahimta ba. Kaga a nan duk ɗaya kan manzo Allah ce to wallahi tsakaninka da wani kamar da akwai da babu ne. Yanzu a hankali a ce kila da mutum zai ɗauko kuɗin brigade ya bayar don Allah tare da zuciya kuma da ikilasi, wai bai kai darajar wanda ya ɗauko ₦50 ya bayar ba. Ai kaga za a ce kamar akwai da babu ne. Ehe, to kaga wannan zai iya tabbatar da wannan bambanci. Me yasa? Ai duka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, akwai bambancin matsayi, kowanne yana da bambancin matsayi a kan nashi, kowanne shi. La yasawi man anfaqa min qabl al-fatih wa qatala, ko Ulaika a'zamu darajati min allazina min ba'du faqatu wa kullu wa'ada Allahi al-husna. Kaga dukkanin sahabbai ne, amma ba za a hada su ba, wanda yayi hijira, yayi yaki, yayi komai, sai kuma wanda bayan an yi fatahu Makka yayi ya musulunta. Ai kaga shi wancan da ma an gama laba ma hau. To kaga musulunta ko kuma kaga a mukamin su ma ba haka ba. Shi yasa Allah yake cewa a'a, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ila sab'in mi'atin dhi'fin, har zuwa tun daga lada ɗaya har zuwa lada 10, har kuma linki 700. Ba nan ta tsaya ba, har zuwa ila at'afin kasira. Ai in muka wuce, ai akwai inda Allah yake cewa inna ma yuwaffas sabirun ajruhum bighairi hisab. Kaga kenan har akai wajen a'a, tsakaninka da Allah ba a lisahi, kawai ta gumbula ma kawai ke abubuwan, kuma kowane da mukamin shi. Wannan na san duk malamai sun san da wannan. Yace wa in hamma bi sayyi'ati, in mutum yayi niyyar yin mugun aiki kuma falan ya amal ha, bai aikata ba saboda rahama Ubangiji kuma, kataballahu inda hasanatan kamila. Duk da haka kayi niyyar mummunan aiki, sai Allah ya taimake ka baka aikata ba, ka ji tsoron Allah, ko kila ka zo ka sai har ga wasu mutane za su iya ganin kila mutum ya je ko a cikin gonan mutane zai ɗibi kayan amfanin gonan mutane, ko sai kasance akwai makwabta, kana son kai kana jin tsoro, har Allah ya taimake kawai sai ka dawo. To wannan niyyar da kai ka canza wannan niyya, to sai Allah ya baka lada ta wancan niyya. Ka niyya yi, sai ka ji tsoron Allah, sai ka fasa, to sai Allah ya baka lada a wannan. Saboda menene? Saboda jin tsoron Allah. Ba ka niyyar aiki, mummunan aiki, amma kuma baka aikata ba, sai a baka cikakkiyar lada ta kan kamar kayi aiki mai kyau. To nan kuma a ƙasa kuma inda yake ƙara nuna daraja ɗan adam a gurin Allah subhanahu wataala, ya ce wa in hamma biha, to in kuma kai niyyar mummunan aiki kuma fa amila kuma ka aikata, to ka taballahu sayyi'atin wahida, aiki zunubi ɗaya za a rubuta maka. Ba san ko an fahimta ba. Wancan in kai niyyar aiki mai kyau ba kai a baka lada, in kuma kai a baka lada 10 ko kuma har zuwa 700, har zuwa linkin ba linki. Wannan kuma kai niyyar mummunan aiki ba kai ba aka rubuta maka lada, a kuma ka je kai sai kuma aka baka zunubi ɗaya. To kai ka sanin cewa wannan ai Allah kaɗai zai iya wa mutum wannan. Shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai can mutumin da ɗai ɗai ɗan shi ta rinjaye 10 ɗin shi, ma'ana aikin zunubi da duk kai guda ɗaya lada ake rubutawa. To amma in kai mai kyau lada 10 ake rubuta. Sai har ya kasance mutum wai ya hito tun da rana tafi, tun sallar asubahin har zuwa dare alisa ba ko mummunan aikin shi ya rinjaye na kyaukyawa, sai manzo Allah ya ce kai can wannan. To wannan kaga yana nuna mana daraja Allah, daraja ɗan adam a gurin Allah subhanahu wataala. Kuma kowanne mutum dai ya san cewa a'a, haƙiƙa mutane ba kala ɗaya ba ne. Do kwata-kwata a addini ba kala ɗaya ba ne, ko a ƙarfi na jiki ba kala ɗaya ba ne, ko a daraja na muruwa. Kila sai ka je ka tashi ka je ka samu wani mutum kana neman abu baka samu ba, amma da wani ya kira shi a waya kai tsaye zai yi maka. Kaga akwai bambanci kenan, saboda bayan Allah ba kala ɗaya ba ne. Kuma in mutum ce ya ɗauke su kala ɗaya, to shi kuma yayi kuskure a wannan wurin. Subhanahu wataala ya bambanta ɗan adam tun daga annabawa, ya ce tilka rusul faddalna ba'alhum ala ba'al minhum man kallama Allah wa rafa'a. Ko to kaga cikin su akwai waɗanda Allah ya rige ya keɓe, ya ce wasu su sun fi wasu daraja. Mun sani dai akwai waɗanda aka ce ma ulul azmi minar rusuli, wanda su biyar ɗin nan da aka rige aka keɓe, sai kuma manzanni gaba ɗaya 313, sai kuma annabawa common wanda suke 100,000 da 20,000 da dubu. Kaga kenan akwai ban duk da alqur'ani, ayoyin qur'ani su ma suna da bambanci. An san an ce an yi ittifaqi a cikin alqur'ani ba sura aya, ba sura ɗaya wata kai daraja suratul Fatiha. A cikin kuma ayan aya guda ɗaya duka alqur'ani ba ayar ta yi darajar ayatul kursi. Kaga ashe kenan kowane yana da nashi matsayi. Ga qul huwallahu a matsayin da aka ce ‘yan mutum ya karanta ta guda uku daidai yake da wanda ya sauƙi alqur'ani a falala ba a daraja ba. Kaga kenan ko a alqur'ani ma akwai bambanci, a hadisan manzo Allah akwai bambanci, amma su ma sahabban akwai bambanci tsakanin tun daga sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Waɗannan su huɗu ba wani sahabi wanda kai darajar su a gurin Allah, ko wane ne shi, ko mai koko da a ce a'a wani sahabi ya yi ruwaito hadisai ko ya yi menene ya yi, a'a ba wanda ya kai su. Wani hadisin ya kare ko haka ne ya rage ya kaddama Buhari su suka rawaito shi. Yace za mu shiga yanzu hadisin shi ma Abu Huraira, wanda kamar ina tunanin shine hadisi na ƙarshe a cikin hadisan Abu Huraira wanda Abu Huraira ya rage ya rawaito.
Saura.
Wancan sharhi ne.
Fanzur ilami ya aki wa qadan lahu ko wa iyyaka aina tunanin kamar na saba da karatu wancan, na ɗauka ba ku da shi sani shafi. Yace na'am, fi sahihayhima, a cikin littafansu, ma'ana Bukhari da Muslimu. Daman kai ya ce fi sahihayhima, ya kawo da alif baki ya ne Bukhari da Muslimu. Yace bi hadhihi al-huruf, ta hanyar wannan tsarin da yake. Yace wanzur kadiba ya ayya kai dan uwana, wa faqadna Allah, ya Allah shi muna gandakatar. Musa ko sai mu ce ya muna gaman katar, Kanawa Zariya da sauran sai su ce gaman katar ko gamdakatar. To Allah ya muna muwafaqa, ma'ana ya kasance kai ai daidai kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce kai. Wa iyyaka, da kai dan uwana, wani kai iyyaka tana zuwa ka shedin ka, wani yana da na hore ka ilami azim, daga diba duk abin da za ka yi ya kasance ka yi shi don Allah subhanahu wataala. Ai wannan abu mai wannan mai irin wannan darajojin ba wani abu ne bambanta niyya ta da niyyar shi, saboda a kyakkyawan niyyar da yake da ita ko kuma kyakkyawan zuciyar da ita, sai Allah ya mishi wannan. Wannan ya mai daɗe billahu ta'ala, Allah ya mai daɗe, kuma dama shi Allah ya rige ya daɗe, to dama ya ne maka ne ba don wai cancanta ko kuma ba don ibadar ka ba. Wa ta'ammulu hadhihi alfaz, ya kasance kuma kalin allura da wannan lafizan hadisan da ya rige ya kawo. Wa qawluhu indahu, da ya ce indahu isharatun ilami, ishara ila igna, ma'ana wadatuwa biha da ita. In mutum ya rige ya aikata wannan abu, daman da mun fahimta a inda hu ƙarshen wajen sai a ce inda hu ba saboda rahama Ubangiji, amma duka zai ce inda hu inda hu, amma ƙarshen ce kawai za a rubuta ne kawai mugu aiki dada ko a banza za a rubuta ko a goge. Kuma kaga shaida kenan kila ma da ya isa gibari za a goge, din bai ce a'a inda hu nan guna ba, in ji Allah subhanahu wataala. Wannan kuma yana ƙara nuna mana daraja ma'ana ɗan adam ne. Wa qawluhu ya ce kamilatan, ay cikakka, li ta'kidi wa shiddatil igna, ma'ana ƙarfafawa daga tabbatarwa cewa haƙiƙa za a rubuta mai wannan hasana kamila cikakka. Wa qala ya ce fi sayyi'ati nati fi allati hum biha, wanda ya hamma biha da yayi umarni yayi niyyar zai ta so mataraka, sai kuma ya bar wannan aiki saboda tsoron Allah subhanahu wataala. Shi ma katabahu Allahu indahu hasana, duk da haka sai Allah rubuta mai kyakkyawan aiki kamilatin cikakkiya. Fa ma fa akadda, kuma ya ƙarfafa wannan bi kamilatin, wadda cikakkiyar wannan abin da Allah ce zai ba na wannan lada. Wa in amilaha, kuma duk da haka ya aikata, kuma Allah kataba zai rubuta sayyi'atun wahida. Kaga hanyar bai sake kawo cewa da inda hudun ba ne. Fa akada, ya ƙarfafa wannan magana saboda mi Allah subhanahu wa ta'ala yana da ƙara nuna muna girman shi da kuma kwaɗaitarwa daga taqalilaha, saboda ƙarancin rahama, ƙarancin abubuwan, ƙarancin azaba, ko kuma ƙarancin nufin Allah akan baya sanya wa ɗan adam azaba. Wahidatun kuma ƙari guda ɗaya ma ba a ce wai kamila ba. A ai da an ce ko da an ce kamila an ka ce guda ɗaya za mu da guda, a'a ba a ma ce a'a wahidatan ɗaya zai ta iya wakila rabin rabi ne aka bashi, an dai rubuta dai kawai. Wala aka da ba karwata ga kamilatin da cikakkiyar ta ba saboda Allah subhanahu wataala. Walillahi alhamdu, da Allah muke godiya, wa minnatuhu, da kuma burin mu da minna kamar irin kyauta wadda Allah subhanahu wataala ya rige mana. Yace la tuhsa, ba ta karguwa, sana'un yabo alaihi gare shi. Wa billahi tawfiqin, ga Allah muke gamdakatar ko muke fatan ya sa mu dace da dukkanin abubuwan. A wannan hadisin a cikin Riyadu Salihina ya kawo shi, ya kawo sai wani hadisi wanda ya kawo kusa da shi, wanda shi ma hadisi ne na Ibn Umar in ban manta ba. Shi ma kuma duk da haka shi ma hadisin hadisi ne wanda yake magana akan cewa na hadisin kudusi, wanda Allah subhanahu wataala shi ma yake cewa, wanda yake cewa Allah subhanahu wataala yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shibrin, idza taqarraba ilayya abdi bi shibrin taqarrabtu ilayhi zira'an, wa idza taqarraba li zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa idza atani yamshi ataituhu harwalata. Yace idan bawa na, inji Allah subhanahu wataala, ya ce idan bawa na ya kusance ni da taka, to ni ma zan kusance shi da zira'i. To in kuma ya kusance ni da zira'i, to zan kusance shi da ba'a, irin gaba haka, inji Allah subhanahu wataala. Yace kai da zai zo min yana tahiya, to ni zan zo mai. Amma fa yanda Allah ya ma'ana kawai kada ka kawo kaifiya ta yaya aka yi, kamar in ya kasance kamar zan zo mai kamar ina sassaka ko ina kokoshi haka.
Saboda abin da yake a'a nuna dai kai san da kace zaka nuhaci Allah, to shi already ya riga ya taso ne, ma'ana ya taro ya turo rahama shi da dukkanin rahama shi zuwa gare ka, inji Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin ya riga ya kare, ya kare ai ko sharhi ya kare. Al hadisi sami wa salatuna, za mu shiga hadisi na 38. Shi wannan hadisi na Aba Huraira ne, shine hadisin shi na ƙarshe. Dama mun ce duk ruwatu da suka rawaito hadisan nan, shi kaɗai ne ke da hadisi guda tara a ciki. Wani ma hadisin shi guda ɗaya ne, wani ma biyu, wani ma cikin sahabban ma wani ba ma hadisin ba, amma shi kaɗai saboda ruwaya hadisin shi sai da yake da hadisi tara. Kuma hadisin shi ya fara daga hadisi na tara, amma sai da samu hadisi tara cikin wannan littafin gaba ɗaya. Wannan littafin ya ce wannan hadisi kuma shi ma hadisin qudsi ne, hadisi ne wanda yan uwa suke dai jin daɗi da shi, kowa na jin daɗi da shi, amma dai su ba sun ba jin daɗi akan wani hadisin akan kowa. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala qala, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawahil hatta uhibbuhu, fa idza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, wa basarahu alladhi yubsiruhu, wa yadahu allati yabtishu biha, wa rijluhu allati yamshi biha, wa la in sa'alani la a'taitahu, wa la in ista'azani la azintahu. Rawahu al-Bukhari. Wancan hadisin Bukhari Muslim suka ruwaito, wannan kuma iya Bukhari ya ruwaito shi. Hadisi ne hadisin Abu Huraira wanda yake cewa Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wa an Aba Huraira, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah mai tsira da manzo Allah ya tabbata gare shi yana cewa, inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, qala ya ce, man adali waliyan, duk wanda yayi gaba ko yayi kiyayya da masoyina, ma'ana ka samu wani bawan Allah kawai ka ji baka son shi, to Allah ce to ina shaida maka, faqad azantuhu bil harbi. Yace kamar mutum yana ya shirya ne, Allah subhanahu wataala ce to ka shirya, in ka shirya ko baka shirya ba, to ni haƙiƙa ne za mu yi yaƙi gaba da gaba da kai. Duk hadisan manzon Allah kaka ba ma iya wannan hadisin ba, duka duka da wahala ka samu hadisi uku wanda suke faɗin azantu bil harbi, tun daga wannan littafin har zuwa kai sauran, zai ce daga Riyadu Salihina, saboda ba wani ya karɓa duk hadisan ba ne duka, amma dai daga Riyadu Salihina har hadisan da suka zo iya wannan hadisin, in ba wannan hadisi ba hadisin da duk laihin da bawa yayi komai girman shi, ko Fir'auna ne, Allah bai ce zai yaki gaba da gaba da shi. Kawun ko dai karken dai sabon Allah Fir'auna ko shi dan ko, to Allah bai taɓa cewa zai yaki gaba da gaba da Fir'auna ba. Amma in ka ce za ka ƙi wani bawan Allah daga cikin bayan Allah, to Allah ce to ina shaida maka za mu yi gaba da gaba da kai. To ka san ko mun sha faɗin cewa ba Allah subhanahu wata'ala ba, yanzu America kawai ta ce za ta je ta yaƙi wani local government daga cikin local government ɗin Najeriya, kuma ta shirya, to kai a ce ɗan wani ɗan branch daga cikin garu ko ɗan gari ɗaya daga cikin garin Najeriya, musamman iya ogiyar nan, kai ba ma America ba, gaba ɗaya tarayyar nan ta Najeriya gaba ɗaya shugaban ƙasa ce to zai yaƙi wannan garin, kuma a garin ma mutum ɗaya ne zai yaƙa a ciki. To ai kai ka san wai ba garin ba da ifara da ko ina sai sun san an zo yaƙi garin nan. To mafi yawa bala'in da yake faruwa, a'a kai za ka je ba kai wani je taɓa bawan Allah, to shi kuma Allah ya tashi gaba ɗaya a lahira ne baya kuɗin goro, amma a duniya ya sha yin kuɗin goro ko ina ga ce wata kuɗi ta wala ta subhan lazin zalamu minkum kasa, ma'ana ko da baka yi laifi ba, in guguwa ta zo za ta yi haɗawa da kai. Mutum biyu ne Allah ce zai yaƙa a Alƙur'ani, Allah ce zai yaƙi mutum ɗaya, ma'ana mai cin riba. Shi ko mai cin riba Allah ce shi ma zai yi gaba da gaba, shi ce fa in lam tafa'alu fa azanu bi harbi min Allah wa rasulihi. Ko ya ce idan ba su bari ba to su ma a shaida musu za mu yi dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi da manzon shi, ya ce za mu yaƙi gaba da gaba da wannan mutum. To shi kuma hannan ya ce duk wanda bai son, duk wanda ya ƙi masoyina, kan masoyi haka ce a'a wa irin wa'ancan shehunan da aka ambata zai yi wa cikin kuma akwai wanda Allah ya yarda da shi. To sai kai kuma kace ba ka son shi, ba laihin komai, ba laihin zane, ba na tsaye, to kai kuma dai kana faɗa da Allah subhanahu wataala ne. Yace faqad azantuhu bil harbi, ya ce wallahi haƙiƙa ina shelanta mai zai yi gaba da gaba da kuma shi Allah ba fasawa yau, har yanzu magana tana nan ba a shahi ba. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in habba ilayya mimma aftaratu ilayhi, ya ce bawa na bai kasance yana kusanta na da wata ibada ba wadda ni farlanta mai.
Irin sallah asuba, magariba, asuba, sallah farko, azhar ko azhar, la'asar, magariba, isha, isbahin, irin waɗannan sallolin duka, a wai ba su ne suke sa wai Allah ya kasance ka ce wai yana kusantar ka ba. Duka ka hijja zakka, ka je aikin haji, a'a, waɗannan ibadu ne waɗanda in ka ƙi ka kuma kan musanta ka fita musulunci. Kaga in ana magana cewa mutum ya fita musulunci, ai ba magana kenan ziyada ake nema ba. A ibadar wadda Allah ba shi ya ɗora maka ba, kai ka ɗora makanka, kai yadda ka ɗaukan makanka, to da ita ce ake kusanta Allah. Amma mun sani ne, duk malamai an karanta, in mutum ya yi sallah mai kyau ya gama, za a ba shi lada 25 ko 27 ko? To duk girman sallah kuma. Amma sai Allah subhanahu wataala ya ambaci wasu abubuwa a ƙarshen hadisin Bukhari da nake tunani ya samu hadisin, yace kalimatani habibatani ila rahmani, saqilatani alal mizani, hafifatani alal lisani ko kuma alal lisani. Yace akwai wasu kalmomi guda biyu waɗanda su ne masoya a gurin Allah, wanda Allah yake so, kuma suna da sauƙin faɗa a baki, kuma suna da nauyi a mizani. Shine subhanallahi wa bihamdihi. To kaga an ka ce suna da nauyi, kai ka san sanin an rige an ɗora su ne har sun kai nauyin abin da ake buƙata. Sannan kuma ya faɗi cewa akwai wani nau'in tasbihi wanda in mutum ya yi shi, subhanallahi walhamdulillahi, tamla'ul mizani aw tamla'u ma bainas sama'i wal ardi. Ma'ana aikin lada gaba ɗaya ya cika duk duniya har zuwa sama. Amma har ai sallah ba a ce ta cika ba. To kaga kuma mun je diba subhanallahi walhamdulillah a wuni zaka yi dubu nawa zaka yi? Wasu adadi. Ashe ana kusanta Allah da aikin da kai ka ɗaukan makanka. Ka ɗaukan makanka duk kusan magariba za ka zo, kawai irin baba gashi na duk kusan magariba zai zo yanzu ya samu abin da yake aikatawa, yana salatin shi ko yana nau'in wannan ibada shi. To wannan a gurin Allah ya fi lada akan sallar shi ta salatul makatuba din. Saboda wancan ai dole yi, in bai zama ce ai wani kafiri ne, ba haka ake cewa ba. To kaga abin da ba kai ba Allah ya ɗora maka ba, sai ka ɗaukan maka ka kace kana yi, to ya hi karɓuwa, ya hi lada a gurin Allah. Shine cewa ba ta qarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na bai kasance yana kusanta na wani abu ba, min maftaratu ilai, sai wannan abin da na farlanta mai, abin da ka ya rige aka farlanta kai, to in ka rige kai an kai ƙarshe, shikenan. To yanzu fa kuma in kana son Allah ya soka, to sai ka yi abin da bai farlanta maka ba. Abin da bai farlanta maka ba shine ka fita zakka, to kila ka ɗauki ko da ₦1000 ce ka ɗora a cikin bayan ka ba ka ba wannan Allah, haka ba ta wani zai ce a ai ni iya wannan da ni raba, to ba zan ƙara ko sisi ba. Akwai ma Allah sai ya raba zakka ya kusan maimaita kusan zakkan, saboda mi ya raba kuma sai ya ga wanda suka cancance ba su. To kaga wannan da yayi ya yi kusanci a gurin Allah akan waccan zakka. Ita waccan ai dole ne yayi, wannan kuma wanda bayar ya yi karɓuwa, saboda shi wannan ba dole bane, shi ɗaukar makan shi. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ma'ana bawa na bai kasance yana kusanta ta, ma'ana zai aiki wa na'am, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawahil, bawa na ba zai gushe ba yana kusanta na daga nafilfili waɗanda yake yi ma kanshi, wanda shi ɗaukan ma kanshi yana yi. Shi da ka tashi bayan ka gama sallah, salloli kan dan azhar raka'a biyu, ko bayan azhar, ko kuma da daddare kana yi, ko azumin tadawu'i, ko irin Alhamis da Litinin kuwa, da sauran sadakoki, sauran wasu nau'uka. To wannan shi ke sa Allah ya so mutum. Hatta uhibbu, haka ne ko? A wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawahil hatta uhibbu, haɗin so shi. Fa idza ahbabtahu, idan ni so shi, to kuntu sam'uhu, sai na zamo jin shi wanda yake ji da shi. Ma'ana wannan jin da na yi mai ba zai taɓa zuwa ya saurari abin da ban halitta mishi ba. Duk abin da zai je ya yi da wannan jin nashi, to abin da cikin neman yarda Allah ne, kullum aikin da yake kenan. Kuntu sam'uhu, in zama jin shi, wa basarahu allazi yasmu allazi yasma'u, wannan jin da yake ji da shi, wa basarahu allazi yabsiru bihi, da ganin shi wanda yake duk abin da ya san Allah ya haranta ba zai je kalle shi ba. Ko da ko ya zo ya mamaye shi ne, ko ya mamaye shi, to in ya kalla, to akan cikin mamaya, ma'ana abu ne ya riske ka bayan da zaka yi, to zai kawo da ko kuma ya runtse idanun shi har wannan abun ya wuce in wuce, musamman kamar irin kamar abin matan da Allah bai halatta mutum ba. Duk abin da ya san idon shi in ya kalli Allah zai rubuta mai zunubi, to ba zai je kalle shi ba. Waye da hullati ya bishi biha, da kuma hannun shi wanda yake shimfiɗawa, ma'ana hannun shi wanda yake assalamu alaikum, ko ya ɗauki wani abu, to zan zama wannan hannun, duka hannun, saboda ai wannan suna daga cikin abubuwan da Allah zai tambaye ka ko a ranar lahira a suratul Isra'i ko wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ina tunan kamar haka ne ko? To kaga to da hannun shi ba zai je ya taba abin da ya san Allah ya haranta mai. In dai da hannun shi zai aiki, to.
Duk abin da ya san Allah in ya taɓa wannan abun, Allah zai kama shi, zai mai azaba, to ba zai taɓa shi da wannan hannun ba. Wa yadahu wa rijlahu allati yamshi biha, da kuma ya zama kafar shi, wannan kafar duk inda ya san in ya taka ya tafi Allah zai ce mai me ya kai ka, to ba zai je ya amfani da wannan kafa ba. Ma'ana duk abin da zai yi da kafar shi, abin da Allah subhanahu wataala zai yi da ni, tun daga jin shi, ganin shi, hannun shi, to wannan shine wanda Allah ya so, kuma shine wanda ake ce ma wali. Kuma dama ai wannan dama ko alƙur'ani ai kowa ya riga ya san akwai wali ko ala inna awliya'ullahi la khawfun alaihim wala allazina amanu wa kanu yattaqun. To kowa ya riga ya san akwai su. Waliyi kuma shine majibinci wanda ya ɗauki al'amuran shi duka ya ba mu Allah subhanahu wataala. To kuma shi yana wannan, shi kuma Allah sai ya yi tawallin shi kuma kamar a ce saboda shi Allah yanda kai haka zai gama. To shi kuma Allah sai ya zama duk abin da baka ishi masa yayi maka, amma kuma ba zai yi ba kuma kana son Allah kana saba mishi. A'a, shine kalmar abin da zai nuna mutum ba masoyi Allah ba ne. Duk mai son Allah ba zai sabon shi ba, saboda sabon Allah baya daga cikin son Allah. Sabon Allah baya daga cikin son Allah. Amma zai iya wa mutum yana sabon Allah kuma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ma hadisi ne, akwai mutumin da ya zo yana shan giya, sahabbai suka kama su, Abu Hurairah suka je suka daddoke suka menene, wasu suka zo suna tsine mace, a'a kakkuce mishi komai, ni ba abin da ni sani gare bayan yana son Allah da manzon Allah. To ga ku a wannan shaida ta kai shaida, tunda manzon Allah ne ya faɗa. Kuma Rabi'atu Adawiya take cewa ta yaya kana bauta ma Allah kana saban shi? Yake ta ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbuhu, hadha al-amri ala al-qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ataitahu, innal muhibba ala al-muhibbu mudi'u. Yace ya zaka ce kana ya zaka zama kana saban Allah kuma ka ce kai masoyin Allah ne? Ce kai wannan al'amarin ƙarya ne. Ai law kana hubbuka sadiqan, da dai son da kake wa Allah da gaskiya ne, to wallahi law kana hubbuka sadiqan la ataitahu, to da zaka bi Allah. Dai innal muhibba alal muhibbu muhibbu, shi masoyi kan a gurin masoyi zaka iskan mishi muda'in sun ma'amin. Ha, to za ga mutum in yana son ɗan siyasa ga yana sa hular shi, ko ba haka ba? Akwai yan siyasa da an gina ta hula zaka an ce za a kira wani ɗan sunan ɗan siyasa. To kaga ashe da kana son shi. Kuma lokacin siyasa duk wanda bai wannan fatin ba za ka ɗauki wannan irin wannan hular ba, kana wani fati ka zo majalisa ko ka zauna da ita. Ashe kaga alaman masu a ganka da alama wannan abu na wannan mutum. Kuma shi so in Allah ya so mutum, akwai hadisi har yanzu inna Allah ta'ala ma'ana ce iza ahabba Allah abdan nada Jibril faqala inna Allah yuhibbu fulanan fa uhibbu wa yuhibbu Jibril fa yunada fi ahli samai, ya ce inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan fa uhibbu wa yuhibbu ahli samai fa yudi'a lahu qabulun fil ard. Ma'ana in Allah ya so bawa zai su gaya ma Jibril, sai Jibril ya so bawan, shi Jibril shi ma ya so shi, Jibril ya tara ahli sama'i duka ya ce Allah na son wani, don haka kuma ku so shi, su ma sai su so shi, sai a zo a wannan sai a jefa ta a doron ƙasa, sai haka kuma su ma mutane suna son wani. To alama dai ba lokaci ya riga ya, kuma hadisi yana da bayanai da yawa, saboda hadisi ne wanda duk dai ma'ana sufaye suka yi jin daɗi akan hadisin, saboda ya tattara dukkanin abubuwan da suke na makarimul akhlaqi a ciki. Ba lokaci za mu aje nan kasantu an rige an yi sallah, tun an lokacin sallah ya rige yayi. Kuma dama shi dai karatu wai ba ana yi don a koya mu wanda ba sani ba, ana dai kawai amfani da lokaci ne kada lokaci ta yi a kuri haka. Ba mu sani in akwai tambaya, in kuma tambaya kuma shi kenan. To ga alama babu tambaya sai mu addu'a kan shi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Hukuncin zuwa cikin masallaci.
Me ma ne ce?
Miye hukuncin ɗaukar waya cikin masallaci?
To shi kan dai gaskiyar magana a kai tsaye dai kuskure ne, saboda masallaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin Zuƙuwaisara, an san Zuƙuwaisara guda biyu ne, akwai Zuƙuwaisara wanda ya magana ta banza, wanda ya ce an yi rabo ba a yi don wanda aka son a yi ba. To wannan wanda ya yi fitsari a masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake ce mishi ai masallaci ba a yi shi don komai ba sai dai don sallah da zikiri da karatun alqur'ani. Ba a ɗaukar waya cikin masallaci, kuma ba a ciniki cikin masallaci, ba a cigiya cikin masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi cigiya ya ce kada Allah ya sa a gane. Kuma ciniki cikin masallaci baya da albarka.
An tsine ko ka kana samun kuɗi, kana samun riba, to ai samu ne kawai kake haihuwar karnuka ko ka haika bakwai ɗa takwas, amma kan a zai ɗa ɗaya ne. To ka gani, amma ga raka ita ai haihuwar saniya ko ɗa ɗaya ta haihuwa sun wanzu. Yana da kyau da ya mutunce masallaci dai ba a ciniki ciki, shine sama aka hana mai itikafi zuwa da waya a masallaci. Amma ka sa waya ka salin ko ka an gama sallah ka an ko an kira ka sai ka fita kai wayan ka da, saboda shi masallaci dama don wannan abubuwa guda uku aka yi shi. To ai ko dai karatu dai irin namu dai mutum ya karanta uluhiyya dai ko ba annal masajid lillahi fala tad'u ma allahi ahada ko. To shikenan lokaci yayi.
Akan makallahu ne matsayin abin da kamar haramu ne a saida, kamar irin su katife nan da ake kamar karta, irin su dai abubuwan da dai haramu ne dai saidawa kawai, kowane iri ne dai.
A to ai kuma Alqur'ani ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ko ai kila an saka harki ta yi malam ko. To ai in ka ɗauko mutum kai ne mutum ne ce shi ba ya kiɗi, amma sai ya ta sauke kalan ganguna a garin nan na kiɗa. To in bai kawo ba ai kila ba a musulunci ba a ce a fara dukan mai giya, mai shan giya. A gidajen giya za a hana kawowa. Lokacin Yariman Bakura a Zamfara, a gidajen giya aka zo aka faffasa saura aka rurrufe aka yi komai. Ai baka gani bale mutum bai gani bale ya saya. Ai saboda ganin yanzu a ce duk garin nan ba giya, sai mutum ya zo Jebo waje ko sai ya je Legas ya sauci kai nawa ne kashe kuɗin mashin nawa ko shin ce nawa da ya kashe kuɗin mashin ne kashe kuɗin, kaga ba zai sha ba kenan. Dama abun abba a son a kawo, ai zaman shi tare da mutum shi ka sa ya yi shi. Ba san ko an fahimta ba. Gaskiya kawo su haramun na. To lokaci ya rage.
Wanda ya sha giya da gangan.
Dami?
Wanda ya sha giya da gangan.
A to ai da ba a shan taba da ganga, inda mutum sha da ganga ai bai da wannan hukunci guda dai kawai haramun ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum sha giya sai yayi kwana 40 Allah bai karɓa sallar shi. Eh malam shi kawo addu'a, lokaci ya rige ai haƙuri. Amin.